Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon mu za ga mun yi lakabi da gabatarwa ga wannan training za mu fara akan yadda mutum zai iya mallakar YouTube channel cikakkiya da kuma duk wasu ƙa'idoji da ya kamata a ce mutum ya cike. To kafin a ce mun fara wannan bidiyon, ya kamata a ce mun gabatar da wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata a ce ya zama kamar makulli, mabuɗi wa duk wasu sharaɗai da zamu yi ko kuma wasu bidiyo da zamu yi a nan gaba. Ok, wannan shine gabatarwa. Gabatarwa kuma ta ƙunshi dukkan wasu abubuwa da ya kamata mutum a ce ya sani a farko. Ok, da farko duk wanda yake harkar YouTube zai iya tambaya ya ce wani irin sharaɗi YouTube yake buƙata kafin a amshe shi ya zama cikakken ɗan YouTube a fara biyan sa. Ok, sharaɗin da YouTube yake buƙata a farko shine yana buƙatar ka samu subscribers aƙalla 1000, sannan kuma ka samu watching hours 4000. Ok, wannan shine sharaɗin da mutum yake buƙata ya samu kafin YouTube su amshe shi ya zama sun fara biyan shi kuɗi yana ansa duk wata. Me yasa ake samun kuɗi a YouTube? Ok, idan mutum yana kallon bidiyo a cikin YouTube, za ga cewa a irin farkon bidiyo ko a ƙarshe za ga ana sa talla. To duk sauran platform ma, duk wani harkar samun kuɗi ta cikin intanet, yawanci ta kan website da sauransu da blogging, za ga ana amfani ne ta wajen sa talluka. Ok, ta tallukan nan shine kamfanin suka ba tallan za su ba su kuɗi, sannan su kuma su ɗauka talla. Wanda suke kallon abubuwan ka za su kalli tallan nan kuma su biya ka a cikin kuɗin da aka biya su na revenue na wannan tallan da aka ba su. Me yasa YouTube suke buƙatar wannan subscribers ɗin 1000 da kuma watching hours 4000? Ok, inda muka sani duk wani abun nan wanda yake na shahara ko kuma wani abu wanda za a ɗora ma abun nan, ana buƙata a kan kana da mutanen da za a ɗora idan an ɗora su gani. Ana buƙatar mutanen da za a ɗora idan an ɗora su ga wannan abun. To saboda haka idan kana subscribers 1000 kuma sannan kana da watching hours 4000, to wannan tallan da ake so a ɗora ya yi passing zuwa wajen waɗannan mutanen da ake so a gani, kaga ka kai su kenan, ko kuma kana da aƙalla kana da ƴan mutanen da su iya kallon wannan tallan. Shi yasa ake so ka cika wannan sharaɗin, sannan kuma cike shi yana ɗan wahala. Kafin ka samu subscribers 1000 da watching hours 4000 za ka ɗan sha wahala aƙalla. Kuma ga cewa idan ka samu wannan wahala ba za ka bari a ce kamar irin yanayin Facebook ga mutum ya yadda wayarsa ya je ya ƙara canza wani, ko kuma WhatsApp kuwa za ga mutum ba zai sakaki da shi ba. Ok, sai kuma ake samu a duk bidiyo ɗaya. Ok, nawa ake samu a bidiyo ɗaya? Wannan ya danganta da yanayin bidiyon da kai kuma da yanayin sound ɗinsa da yanayin fitarsa da yanayin hasken bidiyon. A bidiyo ɗaya za ka iya samun kuɗin kwatankwacin kuɗin Najeriya irin fiye da miliyan 1 ma a cikin bidiyo ɗaya. Fiye da miliyan 2 ana samu a bidiyo ɗaya. To ya danganta da yanayin abin. Ku ya danganta da yanayin bidiyon da kai, da yanayin fitarsa, da yanayin haskensa, da yanayin kuma sound ɗin da ya fita a cikin bidiyon. Nawa ake samu a duk mutum 1000 idan sun kalli bidiyo? Ok, wannan shi ma ya danganta da yanayin haske kamar inda na faɗa a farko, yanayin hasken bidiyo da yanayin ƙararsa da abin nan. A mutum 1000 wani zubin ana iya samun irin kamar dala 2, dala 3, dala 4, kai yana iya kaiwa ma har dala 50. Wasu suna iya samun dala 100 idan ya kai haske, ya kai ƙarar da ake so. Ok, me yasa YouTube suke kulle wa mutum channel? Ok, abin da yasa YouTube suke kulle mutum channel shine yawanci yin abin da bai kamata ba, ko kuma irin ɗaukar bidiyon wani ka ɗora a cikin channel ɗinka, ko kuma ɗaukan wani abu wanda yake ya wuce an sa ƙa'ida ba a so a sa shi, ko kuma ka sa bidiyon da bai kamata ba, ko kuma wani abun, ko kuma abin da zai cutar wa mutane, shi ma yana taimaka. Misali ka ɗauki bidiyon hacking, ko kuma bayan bidiyon hacking za ka iya ɗora irin bidiyon da yake na kaman batsa ko wani abun. Idan YouTube suka fuskanci cewa wannan zai iya kawo barazana wa wanda suke kallon su abun nan, za su iya baka strike. Sannan kuma idan ka ɗauki bidiyon wani kai amfani da shi ba tare da sahalewarsa ko kuma saninsa ba, nan ma su iya baka strike, ƙarshe za su iya kulle ma channel. Ok, sai wace irin ɗaukaka ake samu a YouTube? Eh to gaskiya ana samun ɗaukaka sosai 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 fiye da tunani a YouTube. A YouTube za ka iya samun ɗaukaka a duniya, duk duniya ta iya sanin ka, sannan kuma za ka iya an ka baka tallallaka, kamfanonuwa za su san ka, mutane za su san ka, idan ka yi abu za a san ka, idan ka yi tallan abu, abu zai ansu. Sannan duk wani abu da duk wata ɗaukaka da ake samu ana samu ta cikin YouTube cikin sauƙi. Da mutum zai iya samu shine kan misali damar a magana da na yi a da can baya ce mutum zai samu damar ya magana duniya ta sani, sannan kuma ya isar da saƙon da abin nan, sannan in wani abu ya ɓata mai rai zai iya faɗa duniya ta sani. Sannan duk wani abu wanda duk kowa zai fito ya magana, shi ma zai fito, yana da right, yana da masoya, yana da mutane, yana da waye, zai iya magana kuma dole za a saurare shi. Sannan kuma shine babu ka'ida, kawai ya danganta da yanayin abun nan ɗin, tunda akwai yanzu haka akwai wanda a arewa Suna samun fiye da miliyan 3, fiye da miliyan 4 a duk wata ɗaya, miliyan 3, miliyan 4. Ƙasa ƙasa su ne masu ɗaukar irin 150,000, 100,000, 120,000, 70,000, su ne ƙarshen ƙasa ƙasa kenan ma. Waɗanne irin kyaututtuka YouTube? Kamar inda muka sani, a kowane kamfani yana ba da irin kyaututtuka wanda suke participant nasa ko kuma ma'aikatansa. Haka ma YouTube shi ma yana ba da wannan kyaututtuka wanda suke mai aiki, musamman irin wanda suke ba shi gudunmawa. To haka idan mutum ya kai subscribers 100,000, akwai kyautar da suke bashi ta silver. Idan mutum ya kai miliyan 1, suna bashi kyauta ta diamond ne. Sannan idan mutum ya kai ta golden, sannan mutum in ya kai miliyan 10, shi ma akwai kyaututtuka. Haka akwai kyaututtuka da dama da YouTube suke bayarwa mutum idan ya abun nan ɗin. Ok, duka duka na wannan ne ɗan takaitaccen gabatarwa a wannan YouTube channel tamu akan kuma magana akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel ya mallake ta cikakkiya kamar yadda sharaɗi, kamar yadda aka gindaya sharaɗuka. Ok, ƙarshe muke cewa assalamu alaikum.